Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kaji shirin Labarina, shiri babban zance, zo ka ji sirrin zuciya, shiri daga White.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin. Shiri ƙayatacce, shirin Labarina. Shirin da har ila yau yake zuwa muku daga wannan tasha ta White Blood Multimedia, tasha abar alfaharinku, tasha 'yar yayi, tasha kuma wacce ta zamo taku a har kullum. Sunana Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari, wanda ni ke ɗauke da shirin a halin yanzu. Kafin mu antaya cikin shirin, bari mu karanto muku saƙonin da kuka aiko a kan labarin da ya gabata.
Saƙonmu na farko a wannan lokaci ya fito daga Zinat Ali Sulaiman, inda ta ce, Allah sarki, abin a tausaya muku ne, amma ka bar wa Allah kuma ka bi mahaifiyarka, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin. Sa'adatu Bala ta ce, ka ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi, amin. Fatan alkhairi a gare ki Anti Zainab, Allah ya saka miki da alkhairi ya ƙara basira baki ɗaya. Jamila Mas'ud ta ce, Allah sarki, al'amari iri-iri a duniyar nan. Allah ya baka haƙuri. Mahaifiyarta ta ɗau hukunci, tana da iko a kanta, kawai ka daina amsa wayarta, Allah ya baka wata matar, amin. Salam, gaskiya abin tausayi ne a ce masoya ba su auri junansu ba. You need to fight for your love, never give up. Sako daga Sa'adatu Muhammad. Murtala Kunya ya ce, Allah sarki ɗan uwa, ai yanzu yawanci iyaye suna ba samari kantoma ne kafin su tsai da ɗan takara. Kaga dama ba kai primary election ba, ballantana ka sa ran fitowa takara. Shawara ta a gare ka, ka ci gaba da addu'a, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Ita kuma ka ci gaba da nuna mata ta bi umarnin mahaifiyarta, ka dinga lallashinta don na san tana jin maganarta, ya kamata ka duba ba laifinta ba ne. Maraƙisiyar fa ita ce, Masha Allah, Allah ya albarkaci wannan gida, Allah ya ƙara basira, Anti Zainab, Allah ya albarkaci rayuwa, amin. Umma Atiku cewa ta yi, Masha Allah, Allah ya taimaka ya ƙara basira mai amfani, Anti Z, ke da abokin aikinki wato mai shirin Labarina. Rafi'a kuwa cewa ta yi, Masha Allah, amma wallahi Abdul kafiya surutu, kuma kana bani dariya. Zainab ya kike? Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Huzaifa Yusuf ya ce, Salam, gaskiya Abdul ka cika surutu, kai kuma ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Abin da ya kamata ka yi mata shine ka yi mata nasiha. Idan har da rabon ku yi aure sai Allah ya sa ku yi auren, Allah ya sa haka ya fi alkhairi. Hadiza Yakubu ta ce, Allah sarki, soyayya kenan, ka ci gaba da addu'a, idan har rabon ka ce za ku yi aure insha Allah. Yohanasu ‘yar Lela cewa ta yi, ɗan uwa kawai ka bi manyanka, ma'ana ka bi wanda mahaifiyarka ke jin maganar su ka gaya musu, sannan ka bi dangin mahaifan yarinyar, ƙila a dace. Assalamu alaikum, da farko dai ya kamata kai wa zuciyarka haƙuri da dangana, domin a labarin da ka bamu akwai sarƙaƙiya, amma ya kamata ka bi maganar mahaifiyarka. Insha Allah idan rabonka ce, to sai kaga ka aure ta. Kawai dai ka sa wa zuciyarka haƙuri. Fatan alkhairi a gare ku, muna jin daɗin wannan shiri da kuke, Allah ya ƙara lafiya. Sako daga Salma Umar. Saƙonmu na gaba ya ce, Allah sarki, ka yi haƙuri, Allah ya canja maka da abin da ya fi alkhairi. Akasari haka so ya gada, wallahi da yawa wanda kake so ba shi bane alkhairi a gare ka. Ka nemi zaɓin Allah, don shi kaɗai ya san abin da yake alkhairi a gare ka. Allah kar ya bar mu da iyawar mu ya iya mana. Sako daga Maraƙisi ya Rufa'i. Safa Abdulaziz ta ce, Salam, gaskiya ka yi mata nasiha, domin kashe kanta ba mafita ba ce, ka nuna mata sakamakon wanda ya kashe kansa. Ku koma ku sanar da magabatanku don samun mafita, kuma ka ci gaba da addu'a. Gaskiya wani lokacin iyayenmu mata su suke kai mu ga halaka saboda abin duniya. Daga ƙarshe a dinga da na sani, Allah ka sa mu dace. Anti Zainab, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya. Saƙonmu na ƙarshe a wannan lokaci ya fito ne daga Mr. B, inda ya ce, Assalamu alaikum, cakwakiya, ana wata ga wata. Gaskiya sai dai ka dage da addu'a. Sannan ka yi ma wani babba wacce mahaifiyarta ke jin nauyinsa domin a ɗauki mataki, domin ga dukkan alamu za ta iya raba abin da za a yi da na sani. Insha Allah idan taka ce za ka aure ta, idan kuma Allah ya sa ba rabonka ba ce sai ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi, amin summa amin.
A har kullum muna godiya ƙwarai da gaske bisa saƙonnin shawarwari da kuke aikowa ga 'yan uwa waɗanda suke turo mana da labarurrukan su. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya bar zumunci. Waɗanda ba mu karanta saƙonninsu ba su yi mana haƙuri, sai a shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
To madalla, mai sauraro, yau ma muna ɗauke da wani sabon labarin, labarin wata baiwar Allah da tun a turo wata ta buƙaci don Allah mu ɓoye sunanta, kuma ita ma mun ɗau alkawari za mu ɓoye, ko ku ya kuka gani? Ai na san ku da kanku, ko kai yanzu na ce a ɓoye sunan wata ma kuma bata faɗi ta ce a ɓoye ba, ai za ka so a ɓoye ko? Yawwa, ai ni na sani ai, ba sai ka ce ma ka girgida kanka ba, na san ma za ka ce haka. Ko kuwa? Yawwa, ina masoya, Ma'abota tsinkar furen love, eh? Ga duk wanda yake son ya ba mu labarinsa na abubuwan da suka faru da shi ɓangaren soyayya, to maza ka garzayo, ka iso wannan gida, ka zo ka ba mu labarinka da kanka. Eh, wallahi zan so haka, wata rana mutum ya zo ya ba da labarinsa. Eh mana, ni kuma wallahi in koma gefen taima dariyan mugunta. A ba fa ina nufin ai na san abubuwan ma suna faruwa akan kuwa, kai ma fa in na ba da labari na sai kai ma kai mun normal life. Amma fa kada kuma mutum ya yi da yawa ta zo ta faru a kansa, ya ka gani? Ba daɗi kenan. Ka san soyayyan nan wallahi ba tausayi ne da ita ba. Ba ta bar mai iya kalamai ba, ba ta bar mai kuɗi ba, ba ta bar talaka ba, wallahi duk wanda ta kama ko ha mazgarsa za ta ina gaya ma ba sauƙi. Yes, to kai ma in kana da labari irin wannan na abin tausayi, abin da ya faru da kai na baƙin ciki, na yaudara ko cin amana a soyayya, to maza ki garzayo, ah? Maza kai ma ka garzayo, ka zo wannan tasha, kuma za ka iya tuntuɓar mu ka turo mana labarinka ta kan hanyar wannan namba dai da muka saba gaya muku. Ita ce 09028244111. Amma fa ba zan yi da turanci ba yau, gaba ɗaya memorin turanci na ya kwance. Yes, eh mana, a manta ne, ba yes zan ce ba. Eh, yau da Hausa na iya ina gaya muku. Wata dama ta zo tana ce mun wani, tana mun wani larabci, ita ma wai har da irin kaifal hal wa kaifal umuru duniya. To me umuru? Almuru kenan ko? Yawwa, ai ni na saka ba, ni da na gaya muku almuru. Wato ni Allah ya bani iya fassara larabci, ina gaya muku. Umuru duniya, kaifal almurin duniya. Yawwa, ya almurin duniya ko? Yawwa. To, mai sauraro, mu je mu shakata. Kana daga bisani idan muka dawo sai mu saurari labarinmu na yau. Ni ma na sani ai ni ma ina son shaƙatawa, ɗan ji a ɗan ji daddaɗan sauti wanda zai washe kunnuwanmu. Ko kwa? Yawwa, to mu je mu dawo.
Ni dai ba zan bar ki ba, Indo, fuskar ki ban ji ta ba, Indo, fuskar ki ban san ta ba, Indo, a mafarki muke ta hira, Indo, surar ki ban san ta ba, Indo.
Na zaga duk duniyar nan, Indo, ni ban ga tamkar ka ba, Indo.
To, madalla mai sauraro, barkamu da dawowa. Da haka ba zan antaya ko ina ba, eh mana, kada garin lalaba-lalaba ko in yi nan in yi nan kawai in faɗa cikin kwata. Allah Allah kawai wata kawai ta zo ta yi min dariya. Ba ni ba na sa takalmi mai tsini bare ma a ce zan faɗa kwata. Mu je cikin labarin ko wanda ina fata za ku saurare mu da kunnen basira masu sauraro domin ku ba wannan baiwa Allah shawara, ita ma dai tana buƙata kuma ma'abociyar sauraron wannan shiri ce. Wallahi Allah tana son ku, shi yasa mu ma muke son ku, musamman in kuna ba da shawara. Wallahi muna godiya da shawarwarin da kuke tura. Wallahi Allah in na gani abu yana burge ni. Wallahi ku ci gaba da antewa, Allah su ma suna godiya. Yawa. Assalamu alaikum. Na kasance haifaffiyar garin Kaduna. Ni nawa saurayin mun haɗu da shi ne a cikin wani group da ke WhatsApp. Kamar dai yadda labarin kowane saurayi da budurwa yake faruwa, mu ma haka ne ya kasance da mu. Ya ambata yana sona, haka na ji shi, ban kuma ɗauki abin da mahimmanci ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya dai muna yawan yin chatting da shi lokaci bayan lokaci. Tun ban saki jiki da shi ba, har ta kai ta kawo soyayya ni da shi ta yi bala'in ƙarfi, Wanda ko a wani yanki musamman India sai ka yi kwatance da mu. Mun shafe kimanin shekara 5 muna gudanar da soyayyarmu da shi, amma abin mamaki bai taɓa haɗa ni da ko da wani ɗan uwansa ba, ko in ce wani nashi makusanci. Hasali ma wallahi ko gidansu ban sani ba. Amma shi ya san gidanmu don ya taɓa zuwa ya gaida mahaifana. Gashi kuma haƙiƙanin gaskiya Allah ya jarabce ni da bala'in sonsa nesa ba kusa ba. Har kuka nake yi matuƙar ya share ni na ‘yan lokuta. Wannan ya sa ma in aka ce min ina da ciwon zuciya, wallahi ko kaɗan a halin yanzu ba zan musa ba, domin ina matuƙar damuwa da damuwarsa, ina son sa fiye da son da nake wa lafiyata, domin kowa ya zo guna ba na ba shi kulawa. Wata rana mahaifina ya sanar da ni kan cewa na fidda miji na yi aure. Sai na masa magana, sai ya ce zai sanarwa da iyayensa. Har yau shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Gashi kuma ni na kasa rabuwa da shi. Gashi yana da wani hali, in ba ni na neme shi ba, ba zai taɓa nema na ba. Ma'ana dai idan ban kira shi a waya ba ko na tuntuɓe shi ta chatting, ba zai taɓa tuntuɓa ta ba. Sai mu yi wata 3 ko 5, amma sai dai ni in neme shi ba da shi ya neme ni ba. To ni ma hakan yake sawa wata rana sai na rabu da shi saboda raina yana mummunan ɓaci, musamman idan ya kasance cewa wai yau ni ce nake neman inda yake in ji lafiyarsa, shi kuma baya mun, wanda ni a zatona ai duk wanda ya baka so ya kamata ka maida masa da saƙon soyayya. Amma wata ran ba yanda zan yi, idan son sa ya motso min in ban ji shi ba wallahi ji nake kamar zan mutu. Na tambaye shi shin ya daina sona ne? Sai ya ce min a'a. In na ce kuma ya fito sai ya ringa mini hanya-hanya. Kuma wallahi tallahi ta ɓangare na ina masifar sonsa, so kuma matuƙar so. Amma ‘yan uwa ku bani shawara, shin yaya zan yi da soyayyarsa da take gudana a cikin zuciyata? Shin na rabu da shi ne tunda yana nuna min hali irin na wanda bai damu da ni ba, ko kuma na ci gaba da sonsa? Ƙila wani abu ne ya tare mai gaba. Masu sauraro, don Allah ina neman shawararku. Na gode.
Ni ban ga tamkar ki ba, Indo, cikin sidin kayan mata, Indo, ni ban ga tamkar ki ba, Indo.
Sahun ka ban gan shi ba, Indo, a mafarki ban san ka ba, Indo, muryar ka ban san ta ba, Indo. Ai zuciya hasashe ta yi da kai, wai mun zamo masoya, Indo.
Madalla masu sauraro, kun ji ita kuma nata kalan labarin yadda yake. Wato, in kana duniyan nan ko, sunan wani abu cakwakiya, za ka ta ganin cakwakiya kala-kala, musamman abin da ya shafi soyayya. Ni fa shi yasa ko a kullum fa ko, idan wani ya min tambaya wai ya ce wai ya matsayin soyayya a gona, sai in ce kalmar so na yarda da ita, domin ko a Ƙur'ani ma akwai kalmar so, amma abubuwan da ke cikin so ni na ƙaryata su, domin me dukkaninsu abubuwan da ke cikin su kalamai ne, wasu abubuwan da suke zuwa wallahi ƙarya ne, ni dai fa a gani na fa amma. Domin kun san me yasa na faɗa ka? Saboda sometime abubuwan da ake ta faɗa yayin soyayya, zan yi kaza, zan miki kaza, ina ƙaunar ki, kaza kaza ka, wallahi sai abin daga baya sai ya zo ya canza gaba ɗaya. Wanda kai kanka na san zaka shaidi cewa yaya rayuwar soyayya take tsakanin budurwa da saurayi a lokacin da suke kan ganiyar shauƙin soyayyarsu. Kullum sai ya neme ta, ya kike, ya lafiyarki. Kullum sai ya ji daga ina kike kuma ina zaki. Kullum sai ya ce ki kula da lafiyarki. Kullum in ya ganta ta ɗau kwalliya ta fito ‘yar cafai-cafai, ‘yar camas-camas, sai ya kalla ya ce wannan kwalliyar ta daban ce, kai anya maka kai dole ma in ba da wani tukwici na musamman. Amma fa ta ɗaya ɓangaren ana antayawa gidan nan, gidan aure, gidan fa da aka baku domin kun yarda cewa kuna son juna, za ku iya rayuwa a cikinsa tsawon lokuta Ko in ce mutuka raba ta Hausawa. Sai ka ga ƙarshe duk abubuwan nan sun sauya. Kaga kenan wancan bayanin na cikin so ya zama shirme, ko in ce ya zama ƙarya, ya zama abin da ya zama shuɗaɗɗe, sun manta ma da shi. To gaskiya ni dai shi yasa ne karatun ta natsu. Yawwa, duk wanda yake son ya bi tuta ta, ga ta nan tuta tuta ba na kawai soyayya kurame za mu komai ya sun kawai an je kawai a yawwa. To masu sauraro, kar ku manta muna nan muna dakon dukkaninku, duk wanda yake son ya bamu labarinsa, kamar yadda na ambata namba da take baya 09028 24 4111. Har ila yau ni ne naku Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake ce muku na yi can.
Suya magantar dariya indo zai tarwatsa zuciya.